Labaran duniyar mu a yau.
Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani coci da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Ministan Ayyuka da Gidaje Babatunde Fashola ya ce shekaru 8 kenan yana daƙile talauci. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta ɗage zaman shari'ar APM. Zaɓaɓɓun 'yan majalisar wakilai na jam'iyyun adawa sun kafa wani kwamiti na tantance 'yan takara. Dakarun sojin Najeriya sun kashe 'yan ƙungiyar ISWAP a jihar Borno. Manoman tumatir a jihar Kano sun yi asarar kusan biliyan 2 saboda wata tsutsa. Daga can ƙetare kuwa, Amurka na cikin barazanar matsalar tattalin arziki. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari labaran duniyar mu a yau wanda yake zuwa muku ta kan channel ɗinmu mai suna YY Badawa TV ko kuma zauren taurari YY TV tare da ni Abdulaziz Usman Abdul. Labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin cikakkun su. Manoman tumatir a nan jihar Kano sun tafka asarar sama da naira biliyan 1 da biliyan 500, kuma har yanzu suna ci gaba da kidayar asarar wadda wata shu'umar tsutsa ta haddasa musu. Tsutsar da ake kira Tuta Absoluta ta lalata gonakin tumatir da dama, lamarin da ya durƙusar da manoma sama da 5,000 a jihar. Wannan ibtila'in ya haifar da ƙarancin tumatir a sassan jihar Kano da kewaye. Ko a shekarar da ta gabata sai da aka rawaito cewa a ƙaramar hukumar Rogo an samu wannan ibtila'i na tsutsa, inda mazauna yankin suka sa mata suna Sharunan. Akan haka ne dai wakilinmu Yusuf Yasaf Badawa ya ji ta bakin shugaban kasuwar 'yan kaba akan lamarin, ga dai yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Ni Usman Ismail Ciyawan na kulabta 'yan kaba 'yan tumatir. Wato abin da yake haifar da matsala gwari babu ce take haifar da matsala ta, ko babu nan ta rabu nau'i nau'i. Akwai matsala na fuskantar kariyar jari na manoma bara da suka yi asara. Azumin bara mun zub da tumatir ma oba, wasu sun karye sun gaza noma. Bana kuma ibtila'i an noma din, tsutsan nan ta sa kayan gaba tana cinyewa, ba kowa yake da ƙarfin da zai sai litar fehi 37,000 ya je ya riga fesa a gonarsa yana tsallake kullum, ya tsallake kwana ɗaya ya kwaci wannan kaya ba. Shine dalilin yasa kayan tsutsa take cinye yake wannan matsalar. Duk wani manomi yana kara da wannan tsutsa, shine ummul aba'isin wannan matsala. Gunda zaka ɗiba, zaka iya ɗiban kwando 30, amma tsutsa nan ta waranta ko ɗaya ba za ka ɗiba wa kan gari ya ta cinye shi, sai dai ka ji da bashi da rigingimu. Farko muna neman tallafi a goma Ubangiji, muna gaya masa, muna addu'a nan tsutsa Allah raba mu da ita, ko muna gaya gwamnati ta zauna da shugabanninmu, ta zauna da shugabanninmu, ya za a yi a maganta manoma wannan tsutsa. Kafin a kora wannan matsala, tumatir nan baya wuce 4,000, 5,000, 3,500, amma da matsalar tsutsan nan ta taso ya zama babu. A yau ana sai da kwandon tumatir 35,000 mai UTC mai kyau zuwa 27 zuwa 20,000. Sai kore da ja akwai 12,000, akwai 14,000, sai kore herhi kuma ana samun farashinsa 9,000, 8,500, sai bajehi kuma ana sai da shi 11,000.
Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani coci da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, inda suka sace mutum aƙalla 25. Lamarin dai ya auku ne a ranar Lahadi da ta gabata lokacin da mutanen suke ibada a cocin. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Kaduna, Reverend John, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce mutum 40 aka sace kafin daga bisani mutum 15 suka kuɓuta. Kakakin rundunar 'yan sandan a jihar Kaduna ya tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AFP aukuwar lamarin, amma bai yi ƙarin bayani ba a kan batun. To nan kuma ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola a jiya ya ce shekaru 8 da ya kwashe yana minista a ƙarƙashin gwamnatin Buhari an yi shi ne don inganta rayuwar 'yan Najeriya da kuma rage raɗaɗin talauci. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da sakamakonsa Abuja. Fashola, a yayin da yake bawa kansa nasara kan ayyukan da aka gudanar, ya bayyana cewa ci gaban da ya samu a ma'aikatar ya yi tasiri matuƙa akan aƙidun jam'iyyar APC.
To nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ke zamanta a Abuja ta ɗage zaman sauraron ƙarar da jam'iyyar APM ta shigar kan zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zuwa ranar Alhamis. Mai shari'a Haruna Tsammani ya umarci jam'iyyar da duk waɗanda ake ƙara da su fito da manyan batutuwa da za su tattauna kafin a fara sauraron ƙaran. Ya ƙara da cewa za a tantance dukkan aikace-aikacen yayin zaman sauraron ƙaran nan gaba. Sannan kuma zababbun 'yan majalisar wakilai na jam'iyyun adawa sun kafa wani kwamiti da zai tantance tare da zaɓo 'yan takarar da za su tsaya takarar shugaban majalisar wakilai ta 10. Cikin wata sanarwa a ranar Litinin, zababbun mambobin sun bayyana Nicholas Mutu a matsayin shugaba da kuma Victor Ogene a matsayin sakataren kwamitin mai mutane 11. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Ogene da wasu mambobin ƙungiyar uku ta ce kwamitin na da mako guda ya gabatar da rahotonsa. Mambobin, wanda suka fito daga jam'iyyu takwas da ke kiran kansu a matsayin Greater Minority, sun bayyana cewa suna da mambobi 183, suna da abin da ake buƙata wajen samar da shugaban majalisar, saɓanin 173 na jam'iyyar APC. To nan kuma dakarun sojin Najeriya tare da mayaƙan sa kai na Civil JTF sun kashe kwamandojin ƙungiyar ISWAP guda biyu a yankin Yuwe na ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. Kwamandojin da sojojin suka kashe a musayar wuta dai su ne Abu Huzaifa da wani sarki da ya jagoranci ƙungiyar ISWAP a dajin Sambisa kusan shekaru 10. Wata kwakwaran majiya ta bayyana cewa sojojin da ke aikin haɗin gwiwa suna kuma kashe 'yan ta'adda da dama a yayin da wasu suka tsere da raunukan harbi na bindiga a Artabu a ranar Asabar ɗin da ta gabata, 6 ga watan Mayu na shekarar 2023. To daga ƙetare kuwa, sakatariyar Baitulmalin Amurka ta yi gargaɗi cewa idan majalisar dokokin ƙasar ba ta ƙara yawan bashin da Amurka za ta iya karɓa ba, to ƙasar za a fuskanci mummunan matsalar tattalin arziki. A wata hira da kafar yaɗa labarai ta CNBC, Janet Yellen ta ce idan har ba a cimma yarjejeniyar ƙara yawan abin da Amurka za ta ranta ba, to ƙasar za ta rasa kuɗi a farkon watan Yuni. To da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai mai sauraro, idan sabo ne kai a wannan channel ɗin, zaka iya danna mana subscribe tare da ƙararrawa ta yanda labaran za su ringa zuwa ma kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu kuwa, a madadin 'yan uwa abokanan aiki, Ale Nasir Hamada, Maryam Shafi'u Umar, Maryam Ashir Yan Kaba, sai kuma mamallakin channel ɗin namu Yusuf Yasaf ɗan mutanen Badawa, sai ni da nake zama shugaban sashin labarai na channel ɗin, Abdulaziz Usman Abdul, nake cewa mu huta lafiya.